Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da damuwa ta rayuwa, to shi ma ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da damuwa ta talauci ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da damuwa ta kasuwa shi ma ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da damuwa ta aure shi ma ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da damuwa na samun mata ko macen da ke da damuwa ta neman miji, ita ma ta riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da damuwa ta rashin lafiya shi ma ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da damuwa ta bashi shi ma ya riƙe salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alkhairin duniya da alkhairin lahira. Yan uwa, domin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dalili ne da ke jan mutum zuwa ga aljanna, dalili ne da ke jawo mutum kankarewar zunubai, kuma dalili ne da ke ɗauke wa mutum damuwarsa ta duniya da lahira. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi, yau huɗu tamu tunatarwa ne akan falalar yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, lallai ni'imar Ubangiji subhanahu wataala a gurinmu ba za ta kirgu ba. Mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam da aljani shine aiko musu da annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya fitar da su daga duhu na kafirci zuwa haske na musulunci, ya kuma nuna musu hanyar tsira. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana ishara zuwa ga wannan ni'ima inda yake cewa a littafinsa, laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lallai Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mu'minai baiwa, iz ba'asa fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu da wani manzo, min anfusihim, daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanta masa ayoyinsa, wa yuzakkihim, yake tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yake koya musu littafi da hikma, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da sun kasance kafin wannan suna cikin bata mabayyani. ‘Yan uwa, lokacin da ni'ima Allah ga muminai da aiko annabinsa ta zamo ni'ima ce mai girma, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya umarce su a cikin littafinsa da su yi masa salati, bayan ya ba da labari cewa shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, sannan mala'iku su ma suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu, lallai Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati. Da haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku yi mai salati, wa sallimu taslima, ku yi masa salami wanda yake na aminci. Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce ma'ana wannan aya shine ai yubarrikuna yad'una lahu bil baraka, suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama addu'a ta albarka. Imam al-Bukhari ya ce Abul Aliya ya ce salatullahi, salatin Allah da yake wa manzansa shine sana'uhu alaihi, yabansa da sa masa albarka a gurin mala'iku. Wa salatul mala'ikatu du'a, su kuma salatin da mala'iku suke wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine addu'a. Bayan Allah, lallai yin sallama da yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin mafi girman ayyuka, mafi girman ayyuka da suke jawowa kusanci ga Ubangiji subhanahu wataala. Ya tabbata a cikin hadisi daga Anas dan Malik cewa annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man zukirtu indahu, duk wanda aka ambace ni a gurinsa, falyusalli alaihi, to yi min salati. Wa man salla alayya marratan, wanda yi min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai mai salati guda 10. Wanda yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati, to Ubangiji subhanahu wataala zai mai salati guda 10. Salatin Ubangiji subhanahu wataala a gare ka guda ɗaya ya ishe ka albarkar duniya da lahira gabaki ɗaya. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya ce in kai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati guda ɗaya mai kyau da nutsuwa da halartowa ma'anar salatin Da halartowa girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halartowa ma'anar addu'ar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan salati, Ubangiji subhanahu wataala kai ma zai yi maka salati. Salati ɗaya daga Ubangiji subhanahu wataala ya ishe ka, amma an kai salati ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala zai maka 10. Idan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 10 a rana, Ubangiji subhanahu wataala zai yi maka guda 100. Allah ya tsare mana imaninmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffanta wanda aka ambaci sunansa sallallahu alaihi wasallama bai yi mai salati ba da marowaci. Hadisi ya zo daga Hussein ibn Ali, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, albakhilu, marowaci shine man zukirtu indahu, wanda aka ambaci sunana a gurinsa, walam yusalli alai, yayi shiru bai mun salati ba. Ana ambatan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana shiru daga bakinka, kama ana ambatan sunan wani mutum gama gari. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya ba mu ikon salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake wa manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi salati? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa sahabbansa yadda ake mai salati, kamar yadda sahabbai da yawa suka rawaito mana wannan siga ta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi masu yawa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Ka'ab dan Ujra, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qila ya Rasulullah, lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai suka ce ya manzon Allah, amma salamu alaik, amma sallama a gurinka, faqad arafnahu, mun san yadda za mu yi wannan, fa kaifa salata alaik, ya zami maka salati? Sai manzon Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala ali Muhammad, da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin, ya Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidansa, kama barakta ala Ibrahim, kama yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim innaka Hamidum Majid, lallai kai abun godiya ne, majidun abin girmamawa. Wannan kaifiya, wannan yanayi na salati shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a makarantarsa, ya kuma koya wa sahabbansa. Da yawa daga cikin malamai suka ce babu wata siga mai falala da ta gai wannan siga falala wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kansa. Akwai sigogi na salati daban-daban wanda wasu suka kirkiro da yabo a ciki da kirari ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ƙarancin abin da za a ce a kansu shine komin yawan su ba su kai falalar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. A wani hadisi manzon Allah yana cewa khairul quruni qarni, mafi alkhairin qarni shine qarni na, thumma alladhina yuwallunahum, sannan wanda suke bin su, thumma alladhina yuwallunahum, sannan wanda suke bin su, thumma alladhina yuwallunahum, sannan wanda suke bin su. Babu yadda za a yi Annabi Muhammad sallallahu wa salamu alaihi ya koya wa sahabbansa wannan salati bayan su ne khairul quruni, sannan kuma a samu wani salati daga baya wanda za a ce yafi wannan salati falala. Kowanne irin salati za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai kai matsayin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar ba. Kamar yadda a cikin mutane babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama falala, haka nan babu wani salati da zai kai matsayin salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Babu wani shehi ko wani malami wanda yau zai ɗaga kansa ya ce shi ya fi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alaihi. Da haka wannan ke nuna maka cewa salatin da manzon Allah sallam yake yi da kansa kuma ya koya wa sahabbansa ya ce gashi wannan, malamai suka ce lalle a cikin wannan akwai ishara akan cewa babu wani salati da ya kai wannan matsayi, babu wani salati da ya kai wannan falala. Amma daga cikin magabata malaman hadisi sun kawo wasu sigogi guda biyu da suke takaita salati ga manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi, saboda ba zai yiwu duk lokacin da aka ambaci sunansa saboda yawan ambatan da ake yi a ce sai an karanta wancan dogon salati ba. Sai suka kirkiro siga guda biyu, suke cewa sallallahu alaihi wa sallam ko kuma alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, idan muka juya ɓangare na falala na salati, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da falala masu yawan gaske.
Wanda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo su a cikin littafin Jala'ul Afham fi salati wassalamu ala khairil anam. Wato falalar salati ɗin nan daga ciki akwai wato imtisalu amrillahi ta'ala, amsa umarnin Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda ya faɗa ya ce shi yana yin salati da mala'iku kuma mu mami, kuma dalili ne na samun lada wanda yake mai yawa. Yin salati ga manzon Allah sallallahu wa salamu alai yana jawo cetonsa ranar tashin alƙiyama. Yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jawo ka kasance kusa da manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi ranar tashin alƙiyama. Sannan sababi ne da zai jawo maka addu'a da salati na mala'iku ga musulmi. Sannan kuma yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sababi ne daga cikin dalilin da ke kawo Allah ya amsa maka addu'arka. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne na jawo Ubangiji ya yafe maka zunubanka. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne da ke jawowa Ubangiji ya ɗauke maka damuwarka. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne da yake jawowa kyawun majalisa da aka zauna. Sannan kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dalili ne da ke jawowa yake tabbatar darsa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyarka. Malamai sun ambato lokuta waɗanda ake so a dinga yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka zo a cikin hadisai. Waɗannan fa'idoji da muka faɗa na salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi duka sun zo a cikin hadisai, amma lokaci ba zai ba mu damar mu jawo kowanne hadisi mu fassara ba, sai muka ambato fa'idojin. Wanda yake son ya ji dalilan waɗannan fa'idoji da muka ambata na salati ga manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi, sai ya koma cikin littafin Jala'ul Afhami fi salati wa salami ala khairil anam sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga kowace falala da dalilinta a cikin hadisi ko alqur'ani. Malamai sun ambaci lokuta da ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da safiya da maraice. Wanda yake da wuridi na safiya da maraice, wuridi da ake karantawa da safa da yamma, to a ciki ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda goma goma. Kafin addu'a ana yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan alqunutu ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan an tashi daga wata majalisa ana so a rufe ta da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gurin shiga masallaci da fita daga cikin masallaci shi ma ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In za a shigo masallaci a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan ka ce Allahumma inni as'aluka min rahmatik. In za ka fita daga masallaci za ka fita da kafar hagun, ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah ina nema daga falalaka. A gurin Safa da Marwa, a gurin hajji da Umara, nan ma ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A zaman tahiya nan ma ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurin sallar jana'iza bayan kabbara ta biyu nan ma ana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ranar Juma'a rana ce da ita ma ana so a yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A cikin huɗuba, kamar huɗubar Juma'a ko huɗubar Idi ko huɗubar roƙon ruwa, su ma ana so a yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ambaci sunansa ko lokacin da aka rubuta sunansa. Haka nan bayan mai kiran sallah ya gama kiran sallah, an karanta addu'ar bayan ake karantawa bayan kiran sallah, ana so a zauna nan ma a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, dukkan wata addu'a da mutum zai yi, wannan addu'ar ba za ta karɓu ba matuƙar bai haɗa da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce inna du'a'a, lallai addu'a, mawqufun baina sama'i wal ard, tana tsayawa tsakanin sama da ƙasa. La yas'adu minha shay'un, wani abu cikin wannan addu'a baya isa zuwa ga sama, hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, har sai ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi ya tabbata daga Fudala dan Ubaidillah cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ji wani mutum yana addu'a, da ya zo kawai sai fara addu'a, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, ya Allah damuwa ta kaza ce, ya Allah damuwa ta kaza ce.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wannan yayi gaggawa. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ce wannan yayi gaggawa, ajjala hadha, ajjala hadha, wannan mai addu'ar yayi gaggawa, wannan mai addu'ar yayi gaggawa. Summa da'ahu, sannan ya kira shi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai addu'a, falyabda bi tamjid rabbih jalla wa azza wa sana alai, ya fara da girmama Ubangiji subhanahu wata'ala da yabansa. Summa yusalli ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace summa yad'u bima sha'a, sannan ya ci gaba da addu'a sana abin da yake so. Yan uwana, wanda ke son alkhairi na duniya da alkhairi na lahira, to ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke da damuwa ta rayuwa, to shi ma ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke da damuwa ta talauci, ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke da damuwa ta kasuwa, shi ma ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake da damuwa ta aure, shi ma ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake da damuwa na samun mata, ko macen da ke da damuwa ta neman miji, ita ma ta riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke da damuwa ta rashin lafiya, shi ma ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ke da damuwa ta bashi, shi ma ya riƙe salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alkhairin duniya da alkhairin lahira. Yan uwa, domin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dalili ne da ke jan mutum zuwa ga aljanna, dalili ne da ke jawo mutum kankarewar zunubai, kuma dalili ne da ke ɗauke wa mutum damuwarsa ta duniya da lahira. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nasiya salata alayya, wanda ya manta da salati a gare ni, akhta tariq aljanna, wannan ya kuskure wa hanyar aljanna. Da yawa daga cikin yan uwa, saboda gaggawa a cikin sallah, in mutum ya zo ya tahiya sai ya manta da salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya tahiya cak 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 cak, da ya ci abduhu wa rasuluhu sai ya sallame. Har a tahiya ta farko, da yawa daga cikin malamai sun rajjaha cewa ana yin salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka barin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah ba ƙaramar ɓanna bace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ce ka bar hanya aljanna a nan in dai ka manta da salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisin kuma Ubayy dan Ka'ab, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo ya ce qultu ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni ukthiru salata alaik, nakan yawaita salati a gare ka. Fa kama aj'al laka min salati, in na zo na zauna zan yi addu'a, daga cikin zaman da zan yi na addu'a ya manzon Allah, kamar yaya ya kamata in sanya maka salati a ciki? Sai manzon Allah ya ce ma shi ita abin da kaga dama. Qultu rubu, sai na ce ya manzon Allah, in raba addu'ar tawa huɗu, ɗaya bisa huɗu ya zama salati a gare ka. Sai manzon Allah ya ce ma shi ita abin da ka zo kaso, fa in zitta, da za ka ƙara, fa huwa khairul laka, wannan yafi alkhairi a gurinka. Qultu nisf, ya ce to ya manzon Allah, in na zauna zan yi addu'a ya zamo rabi salati ne a gare ka. Sai manzon Allah ya ce ma shi ita abin da kaga dama, fa in zitta, da za ka ƙara, fa huwa khairul laka, da fi maka alkhairi. Sai ya ce ya manzon Allah, fal thulthaini, zan raba zaman nawa uku, kaso biyu na zamana ya zamo kai nake wa salati, kaso ɗaya kuma sai in yi wa kaina addu'a. Sai manzon Allah ya ce ma shi ita abin da kaga dama, fa in zitta, inda zaka ƙara, fa huwa khairul laka, ya fi maka alkhairi. Sai na ce ya manzon Allah, aj'al laka salati kullaha, ni in na zauna ma addu'a kawai kai zan yi wa salati. Sai manzon Allah ya ce idan inda ya kai haka, tukfa hammuka, Allah zai ɗauke maka dukkan damuwarka, wa yughfaru laka dhanbuka, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala zai yafe maka dukkan zunubanka. Ubangiji subhanahu wataala ya samu cikin bayinsa masu yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yan uwa, duk wanda ke da wata buƙata, Ubangiji subhanahu wataala ya biya masa. Duk wanda ke da wata damuwa, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke masa. Wanda ke da matsala ta bashi, ko wanda ke da matsala ta kasuwa, ko wanda ke da matsala ta aure, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki ga baki ɗaya. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.